Tare da ɗaya daga cikin iyayen yara wayanda aka aurar da wayannan matasa kuma mata a wannan unguwa, wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi a wannan unguwa tashi a mahaifar shi. Dattijo, kana ɗaya daga cikin wayanda suka amfana da wannan tallafi, kila ma an ce ba 'ya'ya ɗaya ba, ba biyu ma misali.
Insha Allah.
Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Abbas Umar Gusau.
To Malam Abbas Umar Gusau, wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan ni'ima da Allah ya
To farin ciki na ni dai tunda ba ni iya bayyanar da shi ga hili mu jama'a su gani. Abun da ɗaya nika cewa ko godiya ban san adadin wanda zan iya yi ba. Don haka zan miƙa godiyan nan, Allah ya wakilce ni ya gode man ga ainihin Kabiru Mai Palace. Da fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Magabatan shi da sun ka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu da rahama. Don sun babbaya mai albarka. Allah ji kansu da rahama, shi kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Duk matsayin da yake da buƙata da shi, muna roƙon Allah subhanahu wataala da izinin Allah sai ya kai gare shi.
Ɗaya nawa gare ka a
Nan cikin su su biyu ne an ka Insha Allah.
Su biyu ne. Kuma duk za a wanke su su shige gidajen
Insha Allah 2 ga watan 12 ga za a yi hidima su gaba ɗaya, za su ta gidan mazajen su.
To da ƙarshe, menene ya burge ka a wannan taro da aka gudanar?
Wato gaskiya babban abun da ya burge ni bai yi kamar mutum yana tunanin ina zai je ya samu wannan abu ba, sai gashi kwaram abu kamar mahalki an baka shi kamar tsintuwa. To don haka wannan taimako da Mai Palace sai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin wa'inda ya ma alƙawalin cewa duk wanda ke taimakon wani shi kuma yana tabbata a cikin taimakon Allah. Don haka muna roƙon Allah shi tabbatar da shi a cikin taimakon shi kamar yadda ya taimaki bayan Allah.
To.